A ƙarshe dai on-chain ya fashe, sai dai ya fashe da ƙalubale. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin samun cikakken rahoto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kafin mu shiga cikin gundarin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan ya sauka zai sauka kai tsaye a cikin wayoyinku. On-chain dai mun san cewa Telegram game ne kamar yadda Notcoin da StapSwap suka kasance, wanda za su baka damar shiga bot ɗinsu na cikin Telegram tare da danna tsakiyar wayarka don samun wasu points domin ka rabauta da alheri bayan an yi launching ɗin shi. Bayan shafa watanni ana gudanar da wannan game ɗin, sai aka fara zancen launching ɗin shi. Sai dai daga bisani sai suka kawo rahoto cewa za su dakata da wannan shirye-shiryen launching ɗin saboda suna so su yi phishing wasu accounts waɗanda aka kasance ana manipulating. Kamar yadda dai suka zanta a cikin ko suka yi posting a cikin shafinsu na X cewa sun dakatar da wannan maganar mining, maganar launching ɗin ne domin su fitar da wasu accounts waɗanda suka kasance ana manipulating a bar su gurin amfani da auto clicker da kuma sauran wasu abubuwa na sauƙaƙa wa user gurin samun waɗannan coins ɗin nasu ba tare da bin hanyoyin da aka sa hale ba. Daga bisani ne kuma a wannan shafi nasu dai suka ƙara wallafa cewa sun saka ranar da wannan abin zai yi, za su yi launching wannan airdrop ɗin. Sai dai mutane sun shafe tsawon dare da ya kasance ranar Juma'a, sun kai akalla ƙarfe 1 zuwa 2 dare suna jiran a yi launching wannan abun. Bayan an yi launching ɗin airdrop ɗin kuma sai ya kasance wasu sun samu, wasu ba su samu ba, kuma waɗanda ba su samu ba ma dai su ne majority. Sai dai bayan wannan abu ne da ya faru, sai suka wallafa a shafinsu na X cewa mutum aƙalla 250,000 ne suka kasance sun yi recognizing account ɗinsu a matsayin account ɗin zamba. Wannan kuma shine dalilin da yasa suka hana su wannan airdrop ɗin. Wannan dalilin kuwa bai wuce kowane dalili ba sai dalilin amfani da account biyu a cikin waya ɗaya ko kuma linking account da yawa zuwa ga wallet ɗaya domin amsar shi wannan airdrop ɗin. Sai suka ƙara wallafawa a shafinsu na X cewa sun samu damar raba token ɗin nan guda, airdrop ɗin nan guda miliyan 5 zuwa ga holders ɗinsu biliyan 241 da miliyan 586 da dubu ɗari bakwai da sittin da ɗaya da dubu ɗari uku da sittin da biyar. Sannan daga bisani suka ƙara raba tokens guda 500,000 zuwa ga masu riƙe da gems ɗinsu mutum 291 da dubu ɗari shida da casa'in da shida. Sannan suka ƙara raba waɗannan airdrop ɗin ko tokens ɗin zuwa ga squad owners ɗinsu wanda suke riƙe da squad gems ɗinsu mutum miliyan guda 7,462,619. Idan aka haɗa kenan mutum gaba ɗaya mutum 179,309 su ne waɗanda suka samu wannan airdrop ɗin. Haka kuma sun ba da wasu ƙa'idoji waɗanda suka ce a lura da su, duk wanda ya samu wannan token ɗin babu shakka za a same shi ya cika waɗannan ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko shine za ka samu mutum aƙalla yana da point guda 100,000. Sannan ta biyu, za ka sami dole ya yi login wannan chain game ɗin nashi a cikin watan June ko da sau ɗaya ne. Sannan suka ƙara da cewa ƙa'ida ta uku, za ka samu dole ya wuce a anti-bot check, wato lokacin da aka yi checking wannan bot ɗin sun yi wani ta nan ne suka gane waɗanda suke amfani da account biyun, dole ya wuce wannan test ɗin. Sannan na huɗu, za ka samu ya kai energy level aƙalla level 6. Sannan wajen tap level na abin da zaka lambobin da zai dinga bayarwa an kai tapping, aƙalla za ka samu ya kai level 4. Sannan ƙa'ida ta ƙarshe shine dole za ka same shi yana da gem ko da guda ɗaya ne. Waɗannan su ne ƙa'idojin da suka saka. Sai dai daga bisani bayan sun gama wannan posting abubuwan nan, waɗanda suka samu suka tsallake ɗin ma su ma kawai an ba su point ne, amma har zuwa yanzu baya harba ko da dala ɗaya. To wannan abu ya kawo ƙalubale sosai ga waɗanda suka kasance sun yi mining on-chain. Wasu suna ganin cewa Scam ne ma gaba ɗayan shi. Wasu kuma suna ganin cewa nan gaba za su waiwayi waɗanda suka samu suka tsallake waɗannan criteria ɗin da suka lissafa. Haka kuma wasu suna ganin cewa gaba ɗaya da waɗanda aka fitar da farko da waɗannan da aka ba wa points ɗin, gaba ɗaya an yi dumping ɗinsu, ba su ƙara waiwayar kowa ba. Shin menene ra'ayinku akan wannan abin? Shin kuna ganin za su dawo ne su yi rewarding waɗannan waɗanda suka ba wa points ɗin, wato project ɗin nasu ya harba, ko kuma kuna tunanin shikenan sun yi scamming mutane kamar yadda mutane suke faɗa da yawa? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke ya sauka a cikin wayoyinku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Idan kuma ba ku following ɗinmu, muna so ku yi following ɗinmu don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ajiye muku. Mun gode.